8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran. A Najeriya, 'yan bindiga sun zafafa hare-hare a Zamfara da Kebbi cikin ƙarshen mako, wanda ya kai ga kisan gwamman mutane. Binciken tawagar masana kimiyya ya gano wata daɗaɗɗiyar dabba da ta yi rayuwa miliyoyin shekaru da suka shuɗe a Jamhuriyar Nijar. Sumaman sojin Mexico ya kai ga kisan wani ƙasar gwamnan ɗan safarar ƙwayoyi da manyan ƙasashe ke nema ruwa a jallo. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, 'yan bindiga a jihar Zamfara sun zafafa hare-hare a yankunan jihar da dama a yayin da ake makon farko na fara azumin watan Ramadana. Na baya-bayan nan shine harin da ya faru a Dutsen Dan Ajiya na karamar hukumar Anka, wanda rahotanni suka ce sama da mutane 30 sun rasa rayukansu. Wannan na zuwa bayan kashi da wato mutane akalla 50 a Tungan Dutse. Ga abin da wani mazaunin yankin ya shaidawa wakilinmu Faruk Muhammad Yabo.
To, mu yankin mu ma Faruku ya daɗe abin yana ta kamari, amma dai abin da ke faruwa baya bayan nan, akwai al'ummar garin Ɗan Jibga wacce an kulle su saboda ba a yin esku zuwa a hita a zo Gusau kusan wata 2. Sojojin garin za su yi esku, ana kan haya sai mota sojoji ta taka nakiya. Sauran mutane sun wace, sannan suka je suka ƙona wasu motoci tare da kwashe kayansu. A gen kuma a ranar Laraba nan wani ƙauye kusa ga Ɗan Jibga Keta wacce duk Tsafe ta Yamma nake maka magana. Akan batur ɗin waya ne wani ɓarawo ya kawo caji, to batur ɗin ɓacewa ya koko ba a gan shi ba dai. Sai mai shago ce wani ɓarawo ya anshi batur ɗin, don zuwa ɗaya suka ce ba na kaza, to kan wannan batur ɗin sai ya halbe mai cajin. Su ko mutanen gari suka rufa mashi da ɗan uwan shi suka kashe shi, dan uwan shi ya tsere, sai da suka kashe sama da mutum 10 garin tsakanin kwaran ganowar Ketawar Ɗan Jibgawa Bilbiwa, duk yankin Tsafe ta Yamma ne, kuma suna ɗaya daga cikin yankunan da aka dakatar ma 'yan majalisun nan da aka dakatar jihar Zamfara.
Wani mazaunin jihar Zamfara a Najeriya. To a wani yanayi da matsalolin tsaro ke ci gaba da ta'azzara a jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya, 'yan bindiga sun buƙaci malamai su biya harajin naira miliyan 100 gabanin samun damar yin wa'azi a wani yanki na jihar Kebbi. Al'umma sun shiga tashin hankali a garin Utono na karamar hukumar Ngaski da ke jihar ta Kebbi, guda cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro, bayan samun umarnin biyan wannan kuɗi gabanin gudanar da wa'azi ko kuma tafsiri cikin watan da muke na azumin Ramadana. Wasu majiyoyi sun ce 'yan bindigan sun aika da wasiƙa ga shugabannin gargajiya na yankin har ma da malumai da ke gudanar da wa'azi, inda suka nemi a biya su tsabar kuɗin har naira miliyan 100. Dakarun sojin Najeriya da ke cikin runduna ta musamman mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso yammacin ƙasar, wato Fansar Yamma, sun sanar da nasarar kashe tarin 'yan ta'addan Lakurawa a jihar Kebbi daidai lokacin da 'yan ta'addan suka nufaci kai wani hari a jihar. Masanin tsaro Zagazula Makama da ke sanar da wannan nasara ta dakarun sojin Najeriya ya ce tun da farko 'yan ta'addan sun ɗauki azamar kai hari wata kasuwar ƙauye ce a safiyar jiya Lahadi da ke garin Daɗin Kowa a jihar ta Kebbi, amma kuma sojin Najeriya suka yi musu tara-tara tare da kashe da dama daga cikinsu. Wata tawagar ƙwararru a ɓangaren kimiyya ta yi nasarar gano ƙasusuwan halittar dinosaur a Jamhuriyar Nijar da aka bayyana nau'inta da Spinosaurus mirabilis, guda cikin halittun da suka ɓace a ban ƙasa, wadda kuma aka yi ittifaƙin ta yi rayuwa shekaru miliyan 95 da suka gabata. Ga Kabir Muhammad Ɗan Bauchi ɗauke da ƙarin bayani.
Tun daga fari a shekarar 2019 ne aka faro wannan bincike don laluben sassan halittun da suka ɓace a ban ƙasa miliyoyin shekaru da suka shuɗe, inda tawagar ƙwararru a fannin kimiyya na Amurka suka fara wannan aiki a Saharar arewacin Teka na Jamhuriyar Nijar, amma aka dakatar da aikin wanda aka dawo da shi a shekarar 2022 ƙarƙashin jagorancin ƙwararre a fannin gano halittu na Jami'ar Chicago Paul Sereno, farfesan kimiyya. Tuni aka wallafa nasarar binciken a mujallar kimiyya ta Amurkan, wanda bayanai ke cewa an shafe watanni 3 ana aikin gabanin tabbatar da sakamakon a baya-bayan nan. Bayanan da masanan suka bayar game da wannan halitta sun ce tana da tsayin da ya kai kusan mita 12, kwatankwacin Ƙafa 40 yayin da nauyinta ya kai ton 5 zuwa 7. Buba Adamu da ke cikin tawagar da ta gudanar da aikin binciken daga ofishin binciken halittu da kayayyakin tarihi na birnin Yamai ya ce wannan shine halitta mafi girma da suka taɓa ganowa a tarihi.